Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Lilin Baba ya yaba wa masu haɗa hotunan aurensa. An kama wani da ke gini da Alƙur'ani a Kano. Wata baiwa Allah ta musulunta a TikTok. A yanzu haka dai auren mawaƙi Lilin Baba da jaruma Ummi Rahab saura sati ɗaya tak, inda mutane suka zaƙu da a fara balla bashasha a wannan gawurtaccen biki da aka daɗe a Najeriya. Wasu da suka fi kowa zaƙuwa ko kuma masu neman followers sun dage wajen haɗa hotunan auren jaruman ta hanyar yanke kawunan wasu ma'auratan suna ɗora na jaruman. Duk da dai wasu daga hotunan ba su yi tsari ba, wasu kuma kana gani ka san haɗi ne, amma duk da haka Lilin Baba ya ware wasu inda ya wallafa su gami da nuna godiyarsa a shafinsa na Instagram. Ga kaɗan daga cikin irin hotunan da ake haɗawa. Tuni dai saƙon gayyata ɗaurin auren ya bayyana, wanda har ma'auratan da abokan arziki na ta wallafa saƙon a shafukansu na Instagram, inda ya bayyana za a ɗaura auren a ranar 18 ga watan nan, da fatan Allah ya nuna mana ranar.
Prince Production.
Ta zamo amarya ba don ta yi ɗaukaka ba. Ta zamo amarya ba domin ta fi kyau ba. Ta zamo amarya ba domin ita ce ba. Sai don mijinta na santa ashe ƙauna ce ta. Baby yau ko gobe ya zamo angon da amarya ta zama taka. Kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe ya zamo angon da amarya ta zama taka. Kar ka yi mata wayo.
A nan kuma wani labari ne ya faru a satinan a garin Kano, abin takaici abin al'ajabi, inda aka kama wani mutum da yake yaƙa warƙoƙin Alƙur'ani yana sakawa a cikin kwaɓar siminti ana masa ginin gida da su. Wasu wuraren hadda alluna ɗauke da rubutun Alƙur'ani. Tuni dai matasa suka farwa gidan inda suka rushe ginin suka kuma kama mai gidan suka damƙa shi a hannun jami'an tsaro domin zartar masa da hukunci daidai da laifinsa.
Assalamu alaikum. Yau Alhamis 9 ga watan 6 shekara ta 2022, a yayin da ake ci gaba da tattone gidan da aka rushe a jiya Laraba, gidan da a gininsa ake sassaka Ƙur'ani da alluna a cikin ramukan bulo a nan jihar Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, kada ka kama mu da aikin da wawayen cikinmu suke aikatawa. Wannan kaɗan kenan daga cikin Alƙur'anin da aka ciro a yau Alhamis kenan. Kaɗan ne daga ciki, saboda jiya aka rushe gidan.
Jiya sun bani labarin cewa sai da aka cika manyan buhu guda biyu da Alƙur'ani mai girma. Ya Allah, ka tsare mu daga sharrin masu sharri. Ya Allah, ka kare mu da karewarka.
To wannan dai abin da ya faru a unguwar Samegu kenan.
Qur'ani ne kala kala.
Wannan alana ne Hatim
Ka dai gani abokina, nan fa kankara ne fa. Kankara ake zuba nan, Qur'ani ne. Qur'ani ne, kankara ne. Kuma Qur'ani ne da shi ake kwabawa.
Nan gaba ɗaya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na yi ma din.
Kaga Ƙur'anai yanda aka dinga gina gidaje a kansa. Wa iyazu billah.
Alƙur'ani.
Dan matsan ɗau girman buhu.
Kaga bai da aka
Ne guda.
Gaba ɗaya baka Wannan shi ne abin yin wannan shi to wai wannan mutum a ƙyale ke.
Kaga takarda Alqur'ani. A ƙyale
Wannan ake abin nan.
A yayin da ake ta tofin alatsi ne ga kafar sada zumunta na TikTok saboda baɗala da rashin tarbiyyar da ake a ciki, wasu tsiraru daga ma'abota ilimi suka himmatu wajen ganin sun sirka abubuwan da ake a dandalin da umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. A yayin wannan aiki na da'awa a TikTok ɗin, Allah ya nufi wata Kirista da musulunta a hannun wani ma'abocin dandalin mai suna Abu Salama, inda budurwar ta karɓi kalmar shahada a hannunsa. Da fatan Allah ya dawo da ita a cikin addinin, su kuma ya ba su damar aikin alkhairin. Amin.
Na fara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan wata baiwar Allah ce da wani ɗan uwa ya haɗu da ni, ya kira ni a waya, ya ce ya ga muna yin harka ta da'awa, kuma an samu wata Kiristan gata mai suna Blessing. Yawa, Blessing. Ce Blessing ko? To kuma dai me dai ga sunanta nan, ta ce za ta shiga addinin Musulunci. Na yi tattaki na zo, yanzu mun haɗe ita. Ga ɗan uwa ɗin wanda ya kira ni, shine yake ɗaukan bidiyo yanzu, kuma na yi mata duk bayanai dangane da murna da na taya ta na sha'awar wannan addini, kuma za mu bi ta ƙa'ida ta shi zuba saboda a yi abin a hukumance saboda yanayi na tsaro. Sannan kuma ta yi kalmar shahada, an fassara mata ma'anarta, na gaya mata manya-manyan laifuka na Musulunci da ya kamata tun kafin ta yi ilimi ta kiyaye su, irin cuɗanya da maza da kaza da kaza. Ba ta da wani ƙalubale da iyayenta saboda mahaifinta ya rasu, mahaifiyarta kuma ta ce ta amince. Ba 'yar Kano ba ce ba, amma tana zaune a Kano a irin wani zama dai wanda zaka ce mace tana kwantar ɗin kanta, amma alhamdulillah yanzu ta bar wannan yanayin tun daga ta karɓi kalmar shahada. Amma mun samu wata mace za ta tafi da ita gidansu su zauna kafin mu yi magana da ku ƴan uwa masu kallo na don mu ga yadda za a yi cikin al'amarin wani yarinya. Taimakon da take buƙata, kamar yadda na fahimta, taimako ne guda biyu. Ya ɗan Taimakon da muke buƙata, take buƙata, taimako ne guda biyu.
Mun ci gaba dai.
Na farko, na tuntuɓe ta, tana buƙatar ta baro inda take zama tare da 'yan uwanta mata wanda ba musulmi ba ko masu zaman kansu, samu wani mutum bawan Allah a cikin mu 'yan uwa musulmi da zai riƙe ta a matsayin ya ya zama cewa ita ma a gaban wani namiji take, a gaban kaman uba, saboda ba ta koma cikin dangin da can Nasarawa State kuma ya zama cewa addinin ya zama ya salwanta. To wannan abin farin ciki ne da wannan muke amfani da wannan dama cewa dukkan wanda ya kalli wannan bidiyon, in zai iya ba da kowace irin gudunmawa, wannan yarinyar ba kuɗi take nema ko wani abu ba, amma muna buƙatar shi ma irin wannan taimakon na kuɗi, saboda kila in an samu wanda zai riƙe ta a taimaka mata da wani abu, ko kuma ita tunda babba ce a samu wata jari a bata dan ta yi sana'a, wanda zai zama kawan babanta, ya san ina take zuwa, ya san ina take dawowa, ya san ya rayuwar ta take. Kuma muna buƙatar a cikin ku masu kallon wannan bidiyon, idan akwai wani wanda yake a garin Kano ko ma a wani gari ne, ɗan uwa musulmi wanda ya ga cewa zai iya yin wannan jihadin, ya yi wannan ibadar a hukumance, zai karɓe ta a matsayin ya ya riƙe ta. Ta gaya mun ko yau ta samu miji a cikin mu musulmi zai aure ta, wanda take so ta amince da shi, a hide take da ta aure. Da Allah inda wanda tunda wannan ta wuce shekara 10 sha nawa, ba wani dogon zama ba ne ba. Idan Allah ya baka iko zaka riƙe ta ne kawai zuwa 'yan watanni ko 'yan shekarun da za ta samu miji a yi mata aure, duka mu ma muna tare da kai a cikin riƙe ta.
Muna fatan dukkan wanda ya yi wannan bidiyon, dan Allah idan yana da wani abu da zai iya yi don biya musulunci gudunmawa, ko ya follow ɗina ne, ya follow ɗin ba ya yi magana, ko ya yi magana a private dan a zo a tuntuɓi juna a ga za a taimaka mata. Kuma hatta gudunmawar ta kuɗi ma za mu buƙata idan an samu dan a taimaka wanda ya karɓe ta zai riƙe ta, ko kuma ta a taimaka mata da wani jari da za ta zama tana da wata sana'a ta dogara da kanta, tunda tana da wayo kuma tana da hankali. Ina yawa kuwa fatan alkhairi. Dan Allah ƴan uwa mu kalli girma na addini. Wannan ba wata musulma bace da take wata rayuwa za ta daina, a'a, a wajen musulunci take, kiristanci. Ta zaɓi ta canza suna ta dawo Maryam, kika ce Maryam ko ta dawo sunanta Maryam. To saboda haka duk wani bayani muna buƙata daga gare ku da Allah ƴan uwa a ba da kowace irin gudunmawa. Wanda kuma ya hango cewa zai iya riƙe da, na sani akwai bayan Allah da za su ga wannan bidiyon, dan Allah ƴan uwa kowa ya yi taimakon da zai iya yi akan wannan yarinya don ta samu ingantaccen rayuwa, domin na gaya mata cewa tun da ta shigo cikin addinin yanzu ita ƴar uwar mu sai ƙanwar mu sai ba za mu wantar da ita ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.